Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafin harshe, kashi na 48. Haka na wuni a cikin ɗakin, idan na fito waje to alaula zan yi, ina yi kuma nake koma a cikin ɗakin. Washe gari da safe bayan mun yi karin kumallo, ina zaune a ɗaki kawai na ji an yi sallama. Idanuna a lumshe na amsa sallama, wanda hakan yake daidai da bada izinin a shigo. Amatullah, take na watsake na tashi na miƙe tsam saboda amma murya da ta kasance baƙuwa a kunnuwana. Na ware idanuna a kanta kafin na ce, Amira ke ce? Ni ce Amatullah. Ban san lokacin da na ji wani ƙarfi da kuzari ya mamaye jikina ba. Taku uku ne na iso gabanta muka rungume juna. Muna kukan da takamaimai ba za mu iya bambance tsakanin kukan farin ciki ne ko akasinsa ba. Mun ɗauki tsawon lokaci muna kukan kafin na ji hannunta muka isa bakin katifa muka zauna muna fuskantar juna. Yayin da muke ta ƙarewa juna kallo. Tabbas wannan Amira da ke zaune a gabana yanzu ta sha bamban da ainihin Amira da na sani a lokutan baya. Wacce na sani 'yar gayu ce ta buga a jarida Aminiya. Saɓanin wannan da take zaune a gabana cikin sutura da basu rufe mata katara ba. Wacce na sani dama abociyar ta'ammali ce da kayan gyaran jiki da ƙamshi. Saɓanin wannan da babu wannan abubuwan a tattare da ita. Waccan da na sani fata ta kullum cikin gyara da ƙyalli take, saɓanin wannan da ta yi duhun gaske. Na kasa jurewa sai da na farza da mamaki na, na ce da ita, Amira, yanzu ke ce haka? Me ke faruwa ne? Dan rasuwar Umma ban ganki ba, kuma ban samu nutsuwa da zan tambayi inda kike ba. Numfashi mai dogon zango ta saka kafin ta furta mini dunkulalliyar magana da na kasa fahimtar inda ta dosa. Amatullah, rayuwa ce ta yi min atishawa tsakin barkono. Tabbas na fahimci idan ka san farko to ka kiyaye ƙarshe. Na ɗan waro ido waje kafin na ce, me ya faru ne Amira? Shin ina Mansur? Ina alƙawarin da kuka yi wa junanku? Wani murmushin takaici ta sake, kana ta ce, Mansur yana nan. Mun yi aure da shi. Yanzu haka magana da nake miki ni da shi miji da mata ne. Na rarumo hannunta na riƙe cikin son gaskata abin da take faɗa. Dan Allah Amira, wannan zancen da gaske kike yi? Kun yi aure da Mansur? To ina kuke zaune? Kuma me yasa na ganki a cikin wannan yanayin? Sai da ta ja numfashi mai dogon zango kana ta ce, Amatullah, zaki mamaki idan na shaida miki cewa yadda Mansur ya bayyana kansa a gare ni ba haka yake a zahiri ba. Ya nuna min soyayya a zahiri, alhalin a baɗini ba hakan bane a cikin ransa. Bayan barin ki gida, sau uku yana ƙoƙarin keta mana haddina, Allah na kuɓutar da ni. Lokacin da iyayensa suka zo gidanmu aka sa ranar aure, sai ya maida ni kamar matarsa. Baya shayi ko shakka taɓa kowace gaba ta jikina. Ya lalata min rayuwata yayin da hankalina ya gushe da tunanin tunda aure zan yi da shi, hakan ba matsala ba ce. Ban sani ba ashe wuƙa na ɗauka na daɓawa cikina. Idanuna sun gama rufewa, burin auren mai kuɗi kuma ɗan soyayya kawai nake hangowa. Haka aka yi bikin, ya yi ta min ɓarin naira kamar bai san zafin neman su ba. Ya ɗanɗasa mini gida na gani na faɗa, komai na cikin gidan shi ya da kuɗinsa. Daga ni sai kayan jikina aka kai ni cikin gidan. Ban cika satuka biyu ba masu kyau a cikin gidan. Na fahimci na yi zaɓen tumun dare. Dan a lokacin na gane Mansur ƙwararren manemin mata ne. Har daga wasu jihohi ake masa dillancinsu. A lokacin hankalina ya tashi matuƙa, babu irin barazanar da ban yi masa ba, amma ya murza idanunsa toka. Daga ƙarshe ma ya bani zaɓin ko dai in kwantar da hankalina in zauna in ci arziki na bar arziki a inda na same shi, ko kuma ya sawwaƙe min ungulu ta koma gidanta na tsamiya. Ta tsagaita ta hanyar jan numfashi ta fesar daga bakinta, kafin ta ɗora daga inda ta yi birki. Dole na bada kai bori ya hau, don ba zan iya rabuwa da shi ba. Bayan soyayya da nake yi masa, ina gudun dariyar magauta da za su yi mana ni da Umma idan aka ji cewar Mansur ya sake ni tun kafin na rufe wata guda a gidansa. Haka ne haƙuri na shanye dukkanin baƙin ciki da takaicin Mansur. A lokacin ko zanen lallen da aka yi min na biki bai gama gogewa daga hannaye da ƙafafuna ba. Tun ina kuka da shiga damuwa har na saki raina na saba. Don har akan gadonmu na sunna waya yake da 'yan matansa. Idan na ce zan tayar da hankali, sai na ga ba ni ma da wani dalilin yin haka. Tunda dai bai rage ni da komai ba, bai hana ni ci ba balle sha, haka nan sutura sai wadda na zaɓa na saka a jikina. Ko da na sanar da ummata sai ta ƙara ƙarfafa min gwiwa akan na zauna da mijina a cikin dukkanin wani yanayi da na tsince shi a ciki. Ta ƙara da cewa mazan wannan zamanin dama da haka suke, ko sun yi aure ba sa iya rabuwa da 'yan matan da suke mu'amala da su. Na yi matuƙar juriyar zama da shi, dan a wasu lokutan har cikin ɗaki na yake kawo mace su yi duk wani abu da ransu yake so, ba tare da na iya cewa da shi uffan ba. Har sai da ta kai na ji auren gaba ɗaya ya fice min daga rai.
Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Duk halin kuncin da zan shiga baya ɗaɗa ummata da ƙasa in dai har zan kawo mata 'yan silalla. Rana tsaka Mansur ya soma jinya kamar ba zai rai ba. Ko da aka je asibiti aka tabbatar da cewa yana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Da aka gwada ni aka same ni nima da cutar a tattare da ni. Sai dai tawa ba ta yi ƙarfi kamar tasa ba. Ina da yaƙinin cutar ba ta yi min illa kamar yadda tunani da halin kunci da kukan da na shiga ya min illa ba. Lokaci guda na rame, na fige, na fita daga cikin hayyacina. Ko da na buƙaci ya sake ni dan ba zan iya zama da shi ba. Umma ta lashe takobi akan idan har na kashe aure na to babu ni babu ita. Kuma daga ranar na daina amsa sunan yarta da ta haifa. Haka na rungumi haƙuri ya zama min abokin rayuwa. Aka ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Sai dai wannan karin magana bai tasiri akan Mansur ba. Bayan faruwar waɗannan abubuwan, aka kama shi da wata a wajen aikinsa yana lalata da ita. Take aka rubuta takardar kora, ya dawo gida ya zauna babu aikin fari balle na baki. Daga haka ta fashe da wani irin gigitaccen kuka wanda na ji sautinsa ya ratsa har cikin kokon kaina. Na kasa yin komai balle har na samu ƙarfin gwiwa lallashinta. Na haɗa mata da kalaman ban haƙuri. Haka ta yi ta gaji don kanta ta tsagaita tare da ɗora da faɗin. Kin san an ce zara ba ta barin dami, kuma yau da gobe mai ƙarar da sabulun wanzami. Duk wata dukiya da Mansur ya tara sai da ta zo ƙarshe cikin ƙifta a ido, kamar ki haɗa auduga ki cilla masa ashana. Nan fa rayuwa ta yi mana tsauri, tun muna cin abinci sau uku a rana, ko da ko babu daɗi, muka dawo ci sau ɗaya ma yana neman ya gagare mu. Dole ƙanwar naƙi Mansur ya ajiye duk wani girman kansa a gefe, ganin yunwa tana neman halaka mu. Gashi tun lokacin da aka kore shi daga aiki saboda munin abin da ya aikata, iyayensa suka yi fushi da shi suka janye dukkanin tallafinsu. Yanzu da nake miki wannan magana, a daidaita Mansur yake ja don mu rufa kan mu asiri. Ya yi nadama da dana sanin abin da ya yi a baya, ya kuma durƙusa a gabana, amma duk da haka zuciyata ta ƙi amsar tubansa, balle har ta yafe masa irin cutarwar da ya min. Har ta ƙare zancen na kasa motsawa, kamar gunki haka na koma, ba na iya komai illa kafe ta da nai da idanu yayin da hawaye suke kwaranya daga cikinsu. Cikin ƙarfin hali na furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta zuƙe majinar kukan da ya zo mata kafin ta furta kina mamaki ko? Na gyaɗa mata kai da hakan ya bata dama ci gaba da cewa to karki mamaki. Duk abubuwan da na faɗa miki babu kuskure ko kuma ƙage a cikinsu. Yanzu ma shi ya kawo ni har ƙofar gidan nan, kuma shi zai zo ya maida ni. Wallahi ban ji rasuwar Umma ba, saboda babu waya a hannuna, da ta ranar na zo. Sai yau da na zo Umma ta take sanar da ni. Nauyin da ƙirjina ya mini ya hana ni samun damar ce da ita komai, illa jinjina kaina da na ci gaba da yi, ina amsa addu'ar neman rahama da take wa Umma a cikin zuciyata saboda bakina ya gaza. Muna nan zaune a kai kiran sallah a zahar. Muka fito muka yi alaula muka yi sallah tare da ita, muka yi girkin rana. Muna aikin muna tattaunawa da jajanta lamuran da suka faru bayan nema na kwashe da irin rayuwar da na sanar da ita. Ta jinjina lamarin ainin tare da tausayawa a gare ni. Sai da muka gama aikin girkin tsaf na zuba mana nama muka shiga cikin ɗakin. Doye da 'ya'yan hanjina suke kukan yunwa na kasa kai ko da loma ɗaya bakina. Illa juya cokalin da nake a cikin abincin. Na kalle ta na ga yadda take cin abincin hannu baka hannu ƙwarya. Take na ji hawaye ya cika min idanu. Wani irin tausayinta ya mamaye min rai da ruhina. Tabbas rayuwa abu tsoro ce matuƙa, kuma na yarda da wannan karin maganar da ake cewa duniya budurwar wawa. Ban taɓa zato rayuwa za ta zama mana haka ba, Amira. A duk lokacin da na rufe idanuna sai in dinga tuno irin rayuwar da muka yi a baya, sai na ji hawaye na zubowa daga idanuna ba tare da ni kaina na sani ba. Ki duba duk irin soyayya da kuka yi da Mansur, da yadda yake baki kula yake kuma tarairaya ki kamar kwai. Amma hakan bai hana shi wulaƙanta ki a cikin gidansa ba. Hakan bai dakatar da shi daga neman wasu matan ba. Ki dube ni duk yadda nake ƙoƙarin kame kaina da killace mutuncina, sai da na ciki ba tare da igiyoyin aure sun hau kaina ba. Duk yadda nake martaba kaina, sai da kaddara ta jani zuwa can inda ban san kowa ba. Na yi zaman kaina a cikin gidan karuwai. Ban ƙarashe zancen ba saboda kukan da ya kubce min da ƙarfin gaske. Ina yi Amira tana taya ni, a haka Anti Sawama ta zo ta iske mu. Ta dinga ba mu baki da kuma mana nasiha tare da ba mu misalai kala daban-daban. Wannan rana tare muka yi da Amira, sai da muka yi sallar magariba Umar ya shigo ya shaida mata cewa wai ana magana da Amira a waje, in ji mijinta. Kafin mu fito daga ɗakin har ya shigo ciki tare da yaya Alhassan da ya dawo daga masallaci, muka iske su a falo suna gaisa da Anti Sawama. Na tsayar da idanuna akan fuskarsa. Tabbas kamanninsa ba su sauya ba, amma ya lalace ya rame ya yi baƙin ƙirin da shi.
Amatullah, ke ce wannan? Ya jefa min tambayar yayin da muke ƙarasowa cikin falon muka zauna. Kaina kawai na gyaɗa masa da hakan ya bashi lasisin ci gaba da magana. Na ji matuƙar daɗi da na ji labarin cewar kin dawo gida. Umma kuma lokaci ya yi. Allah ya ji kanta ya sada ta da mala'iku rahama ya kyautata makwancinta. Amin. Domin muka haɗe baki muka amsa. Anti Sawama ta ƙara yi musu nasiha sosai don ta saurari duk labarin da Amira ta labarta min. Sai ga Mansur har da ɗan guntun hawayensa. Tare da siya Alhassan ya tashi suka je masallaci don gabatar da sallar isha'in da ta gabato mu. Mu kuma muka yi tamu a cikin gida. Anti Sawama ta ce mu zuba musu abinci kafin su dawo. Hakan kuwa aka yi, muka shirya musu abinci muka ajiye musu a falo yayin da muka koma cikin ɗaki. Muna jin sa suka dawo daga masallaci suka ci abincin suka ɗan taɓa hira kafin Umar ya ɗago labulen ɗakin yana daga tsaye a ƙofar ɗakin ya furta, "Sun gama, ke yake jira." To ka ce masa gani nan fitowa. Kansa ya gyaɗa tare da juya ya fita don isar da saƙon. Muka miƙe ni da ita muna kallon juna kamar yau muka fara tozali da junanmu. To Amira, sai kuma na zo insha Allah. Ki ci gaba da haƙuri akan wanda kike yi. Sannan ki ci gaba da addu'a Allah ya ƙara shirya shi ya kuma ƙara rufe asiri. Cike da gamsuwa ta ce, "Wallahi ina kewar shawarwarinki. Na tabbatar da kina kusa da ni da abubuwa da yawa sun zo min da sauƙi." Muka saka wa juna murmushi, hannunmu cikin na juna. Ta yi sallama da Anti Sawama da ta haɗa mata turaren wuta ta leda ta bata a matsayin tsaraba. Har ƙofar gida na rakota. Muka hango Mansur tsaye a jikin adaidaitan yana waya da wata 'yar ƙaramar waya da ke kunnensa, ƙirar kamfanin Tecno. Yana hango mu ya katse kiran ya ɗan faɗaɗa annurin fuskarsa tare da faɗin, "Amatullah, kun fito kenan?" Na gyaɗa masa kaina. Na lura sai wani ƙasa-ƙasa yake yi da kansa. Kafin na yi magana ya riga na cewa, "Amatullah, wallahi kunyar haɗa ido da ke nake. Tabbas na cutar da ƙawarki, na ci amanarta. Amma duk da haka ta yi min halaccin da har ƙasa ta rufe idanuna ba zan taɓa mantawa ba. Ki taya ni ba ta haƙuri ta yafe min tarin laifukan da na yi mata. Amma duk da haka soyayya da take mini ko kaɗan bata sauya ba, domin ina ganin hakan a cikin idanunta." A raunana ya ƙare zancen kamar wanda yake shirin fashewa da kuka. Mun riga mun yi magana da ita, insha Allah komai ya wuce da yadda Allah. Ina fata da addu'a Allah ya dawo mata zaman lafiya a cikin gidan aurenki. Ya albarkace ku da zuri'a ɗaya ba. Amin ya hayyu ya qayyum. Suka haɗe baki wajen amsawa cike da jin daɗin addu'ar. Haka muka yi sallama da Amira ba don raina ya so ba. Yana tsaye a wajen har sai da na ga sun ɓace wa ganina kana na koma ciki. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, lokaci yana gudu yayin da kwanakinmu na duniya ke ƙarewa. Wasa-wasa muna ƙara kusanta mutuwarmu ba tare da mun farga ba, balle mu tanadi guzurin tafiya. A cikin wannan yanayi har Umma ta cika kwanaki 40 da barin duniya. A kullum kwanan duniya ta Sawama da 'ya'yanta ba su da wani buri da ya wuce su faranta min ta hanyar samar mana da duk wasu abubuwa da zan buƙata. Cikin ƙanƙanin lokaci suka sauya mana rayuwata daga duhu zuwa bayyanannen haske. Na samu dukkanin wata kulawa da nake buƙata tare da tattali. Ranar da na cika wata 3 a gida, a wata rana bayan sallar isha, na shirya na je ɗakin Yaya Alhassan. A ranar na yi yunƙurin sanar da shi komai dangane da dalilin zuwa na otal a wannan ranar da suka je nema na. Yana zaune akan kujerar zaman mutum ɗaya wadda ke cikin ɗakin. Na yi sallama ya amsa min. Na shigo, sai kuma na tsaya a ƙofar ɗakin. Ya ɗago muka haɗa ido. Hakan ya sa ya fahimci dalilin da ya hana ni ƙarasowa. Sai ya tashi ya ɗauko rigarsa ya saka kafin na shigo cikin ɗakin. To yanzu sai ki shigo aiko? A hankali na tako na shigo, na zauna na gaida shi. Ya amsa tare da zarcewa da faɗin, "Akwai wata matsala ne?" A'a, dama na zo mu yi wata magana ne. Ya gyara zamansa yana fuskanta ta da kyau kafin ya ce, "Ina sauraron ki." Ka fara sauraron wannan tukunna. Na yi zancen ina kunna masa sautin murya da muka naɗa. Ya amshi waya yana saurara. Sai da ya gama ji tsaf ya ga hotunan nan. Kana ya ɗago kai yana duba na cikin wani irin mugun yanayi. Muryarsa a fashe ce, "Wannan hotunan fa?" Jikina ya ɗaurawa saboda yanayin da ya furzo zancen. Take tsoro ya mamaye mini raunaniyar kalbina. Sai dai hakan bai hana bakina sanar da shi ragowar bayanin ba. Ban ƙarasa ba na ji ya ɗauke ni da wani mugun mari. Duk da ina zaune sai da na ji wani irin jiri ya ɗauke ni. Marin da ya sauke mini har sai da bakina ya fashe ya soma zubar da jini. Cikin zafin rai ya miƙe tsaye yana nuna da ɗan yatsansa, idanunsa sun yi jawur kamar wanda aka watsa barkono. Sai dai bakinsa ya kasa cewa komai. Mun ɗauki tsawon wasu mintuna kafin ya furzo takaicin da na silar cusa masa. Me kai ki aikata wannan ɗanyen aikin, Amatullah? Me yasa zaki jefa kanki cikin bala'in fitina?
Da kuma tashi hankalin da zai zama ruwan dafa kanki, wataƙila har ya ƙona ki. Kin san girma da martaba wannan mutumin ko a idon jama'a? Cikin ƙarajin kukan da sautinsa baya fita na furta, ya Alhassan, mutumin nan ba mutumin kirki ba ne, kamar yadda yake nuna hakan a idanun jama'a. Kana jin abin da yake furtawa. Ya yi silar lalata rayuwar 'ya'ya mata masu yawan gaske ta hanyar amfani da ƙarfin ikon da yake da shi a cikin jama'arsa. Bai bani na dire zancen bai doka mu wata gigitacciyar tsawa wadda ta tarsasa mana haɗiye ragowar zancen har ina ƙoƙarin datse harshe na. Ban taɓa tantama akan tabbacin cikar hankali da tunaninki ba, har ma da ƙalubalantar iliminki ba sai yau, Amatullah. Me yasa hankalinki ya gushe har kika kai kanki cikin wannan bala'in? Har da bayyana fuskarki ki ɗauki hoto da shi. Dole sai ta wannan hanya zaki fallasa asirinsa ga duniya kowa ya san halin da yake ciki? Ai idan baki iya kama ɓarawo ba sai ɓarawo ya kama ki, kuma ki rasa hanyar da zaki kuɓutar da kanki. Dan da ya soma zancen na ya shiru tare da sada kaina ƙasa ina sauraron sa. Yanzu idan wannan hoton suka fita suka watsa a duniya, kina tunanin mutunci kika jawo kanki ko kuwa rashin sa? Ya dafe kansa cike da damuwa da ta bayyana ƙarara a fuskarsa har zuwa cikin muryarsa. Ya koma mazauninsa, ya sassauta ama muryarsa kafin ya soma faɗin, yanzu me kike so a yi? Me za a yi da kika zo min da wannan zancen? Na yi shiru kamar wacce ruwa ya ci. Sai da ya ƙara maimaita mana zancen a karo na biyu kafin na yi ƙarfin halin magana. So nake a san yadda za a yi a fitar da sautin duniya su ji. Ina so asirinsa ya tonu, duk wani abu da yake ɓoyewa ya fito fili. Amatullah, wai ina hankalinki yake ne? Yanzu idan aka ce miki ki fitar da wannan sautin murya sai ki fitar da ita? Sannan kanki ne fa mutumin nan yana da ƙarfin iko. Yana kusa da sarakuna, gwamnoni da kuma masu riƙe da madafan iko. Fitar da wannan sirrin daidai yake da rushewar rayuka da dama. Ya kuma tarwatsa dukkanin ginin da aka yi na rayuwa. Tunda har Allah ya rufe asiri bai samu nasara a kanki ba, ina so ki goge dukkanin hotuna da sautin muryar nan. Ki manta da kin ma taɓa sanin wani mai kama da shi a cikin rayuwarki, balle ya ki tuna wani zancen da ya shiga tsakaninku da shi. Ya ƙare zancen yana miƙo min waya cikin sanyin jiki. Na kai hannuna na amsa, ina jin wasu hawaye suna zariya tsakanin kuncina da kuma saman haɓata. Amatullah, ki cire damuwa komai daga cikin ranki. Alƙawarin Allah na cewa dukkanin wani azalimi Allah baya tare da shi, kuma sai ya kunyata shi tun a cikin duniya ba sai an je lahira ba. Musamman ma masu ci da addini ko kuma masu fakewa da sunan addini suna ha'inta bayan Allah. Dan Allah ki cire damuwa komai daga ranki. Idan halinsa hakan ne, ko ba daɗe ko ba jima asirinsa zai toni a duniya. Sai Allah ya buɗe sirrinsa ga duniya kowa ya ji kuma ya gani. Sai Allah ya tozarta shi irin tozarcin da bai taɓa zato ba. Kaina na jinjina da kyar na furta to insha Allah. Sai da na yi masa sai da safe kafin na tashi na tafi ɗakina. Ina shiga na zube akan katifa ina kuka mai cin rai. Gaba ɗaya jikina ya la'asar, na kasa gane abin da yake damuna. Haka na kwana idanuna biyu ba tare da na rantsa ba. Washe garin ranar na tashi kamar majinyaciya, komai cikin sanyin jiki da rashin kuzari nake aiwatar da shi. Ina zaune a waje na tasa kwanan karin kumallo a gabana, na kasa kai ko da loma guda bakina. Anti Sawama ta fito har ta tsaya kaina ban sani ba, har sai da ta yi magana kafin na dawo cikin hayyacina daga karatun wasiƙa jakin da nake. Amatullah, lafiya kuwa? Kin tasa abinci a gaba tun ɗazu kin kasa ci. Ke biki ci ba, ke biki tashi ba. Sai na aro jarumta na yaɓa a kaina kafin na iya raba tsakanin leɓena na ce babu komai, ba wata damuwa anti. Daidai lokacin ya Alasan da Amir suka fito daga cikin ɗakin su. Duk da kaina na ƙasa, hakan bai hana jikina bani tabbacin cewa idanunsa a kaina yake ba. Har zuwa lokacin da suka durƙusa suka gaida Anti Sawama ta amsa musu cikin sakin fuska da tarin albarka a gare su. Alasan, ka zo ina son magana da kai. Anti Sawama ta yi zancen idanunta akan ya Alasan da ya amsa da to. Ya tashi ya bi ta suka shiga ciki. Zaman da Amir ya kusa da ni yana jan kwanon abincin gabansa shi ya tarsasa mana ɗago kaina ina kallon fuskarsa ɗauke da murmushi. Ya ce abincin ne bai miki ba? Ko kuma dai yanayin ne kawai? Sai da na tsame hannuna daga cikin kwanon abincin kafin a taƙaice na furta na ƙoshi ne. Me kika ci da kika ƙoshi? Zaki zage ki ci abincin nan ne ko kuma sai na ɗura miki da ƙarfin tsiya? Na ɗago kai muka haɗa ido, sai ya kashe min ido ɗaya yana yalwata fuskarsa da kyakkyawan murmushi wanda har sai da haƙwaransa suka bayyana. Murmushin dole na saka masa ina tsoma hannuna a cikin kwanon abincin. Muka so mu ci tare da shi, muna ci yana jana da hira. Ni kuwa amsa ta bata wuce mm ko mm. Haka har muka gama cin abincin, na ɗauki kwanon na je na wanke na dawo na zauna. Yana zama ya Alhassan ya fito daga ganawa da suka yi da Anti Sawama. Na bi shi da kallo, na ga idanunsa gaba ɗaya sun kaɗa sun yi jazir. Yanayinsa ya sauya. Haka ya fice daga gidan ba tare da ya min koda kallon arziki ba.
Balle ya ce min wani abu. Bayan mun raka shi da kallo ni da Amir har ya fice, Amir ya ce, "Anya lafiya kuwa? Na ga ya fito duk yanayinsa ya sauya." Na ɗage kafaɗuna alamar ban sani ba. Bara in bi shi in ji ko lafiya. Ya zance yana miƙewa ya bi bayan ya Alasan ɗin. Na ja numfashi na sauke, na ɗan lumshe idanuna. Ga dukkan alamu dai akwai sauran ƙura, da akwai rina a kaba. Ko me Anti Sawwama ke shiryawa? To ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.